Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A gurguje wani sako nake so in isar zuwa ga al'umman, musamman wayanda suke bibiyan shafin YouTube. Ba ina nufin shafin mu kadai ba, a'a, duk shafuka. Sako ne wannan zuwa ga al'umman musulmi baki ɗaya. Kamar sanin kanku ne, muna yin saƙonni da abin da muka ga zai kawo ma addinin mu matsala, zai kawo ma al'umman mu matsala, to da yardan Allah da ikon Allah za mu yi ƙoƙari mu ga mun yi iya abin da za mu iya wajen ganin mun haska ma al'umma abin da ya dace kansa. Alhamdulillahi, na ga saƙonni da suke ta yawo a social media tun daga kan Facebook har zuwa YouTube kan wata baiwa Allah wanda ake ce mata Munirat Abdulsalam. Na ga saƙonni kan cewa ta yi wani rubutu, ko in ga na ga rubutun. To na ɗan saurara in ga ko ita za ta fito ta musa abin da ake yaɗawa, ba ta fito ta musa ba. Wannan alama ne da yake tabbatar da cewa lalle ta wato ainihin faɗi wannan maganganu da ta faɗa, kuma ta saki wannan saƙo. Tunda ta saki saƙo, mu ma ga saƙonmu. Da wasu za su riƙa ganin cewa bai kamata a riƙa magana akan irin wayannan ba. A'a, magana akan mutum ba muna yi ne dan shi ba, muna yi ne dan al'umma. Domin ai darajan Annabi Musa da Fir'auna ba ɗaya ba ne. Kuma Annabi Musa darajar shi ta yi kololuwa ta matsayin shi na annabi kusa da Allah, amma kuma dole in Fir'auna ya magana, Annabi Musa zai tanka shi. Darajan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce darajan duk wani mutum a duniya, amma tare da haka in kafirai na zamanin su in sun yi magana, Allah yakan gaya mashi ya ba su ansa. To saboda haka saƙo ya zo kuma ya iso zuwa gare mu, mu ma ga namu, cewa ita abubuwa da yawa sun haɗu, mutane sun sa ta a gaba kan abin da ya shafi rayuwarta, wanda har ya sa karan farko ina ga wancan abin da ya faru, ko wanda ana ce mashi Datta Asalafi, sun ɗan yi rikici tare da ita, wanda ya sa ta fita musulunci baki ɗaya. Sai ta koma daga baya, ko me ta gani, ta koma ta tuba, ta je Central Mosque nan da ke cikin garin Abuja, ta je wajen wani malami ta sake karɓan musulunci. Kuma a yadda na ji hiranta da malamin, malamin ya nuna mata abubuwan da ya kamata, ya kuma mata nasihu wanda ya kamata ta ɗauka ta yi aiki da shi. To amma neman abin duniya da neman gindin zama a duniya, wanda kuma ƙarya ne ka samu gindin zaman a duniya, tunda Allah ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Duk abin da ke cikin duniyar nan sai ya kare. Baka isa ba a matsayinka na mutum ka ce wai akwai ranar da zaka dawwama a duniyar nan, babu. Saboda haka duk wanda kaga yana rayuwa, yana rayuwa ne daidai iya lokacinsa. Saboda haka wanda yake tunanin zai dawwama, ya dawwama. Wanda yake tunanin abin duniyan da yake nema zai iya dawwamar da shi, ya dawwamar da shi mu gani. Muna jira, muna jira. Ta ce maganganun da tun lokacin da ta sake musulunta, maganganun da mutane suke yi a kanta ba su daina ba. To wannan yasa ta sake fita ta ce a daina alaƙanta ta da wani musulunci yanzu. Ma'ana a bayanin da ke nufi cewa shine ta fita musuluncin. Wanda duk wanda ya je bi shafin Munirat Abdulsalam a nan YouTube, kowa ya san shahararren shafi ne, kuma ita wannan mata shahararriyar mata ne wanda kowa ya santa. Ni kaina na sha na taɓa kiranta da nufin ko zan samu ƙofar da zan mata nasiha, amma kwata-kwata bata bani ƙofa ba. Ita ta sani shafinta ba abin da take in ba yaɗa batsa ba, kuma mutane sun fi so su bi wannan shafin. Sai ga yanzu ƙiri-ƙiri shafi ne muke da shi mu namu nan na YouTube, mutum yana baƙin ciki saboda yana ganin abinmu yana da alaƙa da addini, yana baƙin ciki ya hau ya kalla dan ka samu viewer wanda sai za su kalla adadin yayi yawa, ba sa so. Amma duk shafin da yake da alaƙa da batsa da rashin kunya, za ka ga mutane nan aka fi karkata. Wannan shine fa yadda duniyar nan ta juya. Na'ibu zaman wal aibu fina wa ma li zamanina aibun siwana. Muna aibanta zamani, amma aibin yana cikin mu ne, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce la tasubbu ad-dahra fa inna Allah huwa ad-dahr.
Kar ku zagi zamani, lalle Allah shine zamani. Wannan shine fa abin da ke faruwa, jama'a. A wannan Munira Abdulsalam ɗin, saƙon da nake isarwa zuwa gare ta da ire-irenta, ba ita kaɗai ba, duk wani wanda yake jin kanshi a wannan saha na social media. Shi yasa ai Abdullahi Gwandu ya ce wali kulli fir'aunin daga Musa sada. Duk ɗan iskan da ya fito a matsayin shi na ɗan iska, a matsayin shi na fir'aunan zamani, to sai kaga Allah ya ɗauko masa annabi Musansa na musamman wanda yake daidai da wannan zamanin ya aje masa. Idan ka zo social media ne da niyan ka ɓata tarbiyyar mutane ko ka zo ka wato ainihin haifar da matsala ga abin da ya shafi musulunci da musulmai, mu kuma mun zo ne domin mu ba mu addinin mu kariya da kuma al'ummar mu. In ka zo ne, to ka tabbatar da muna nan, kuma in Allah ya yarda, in dai muna da rai, wallahi sai mun hana duk wani mutum wanda yake da alaƙa da yaɗa alfasha da yaɗa sharri cikin al'umma, sai mun hana shi sakat a wannan duniyar. Shi yasa yadda kuke gani na ɗin nan, ina nan, ba abin da ya same ni, kuma ba abin da zai same ni da ikon Allah. Yadda wasu suke ta fatan sharri ya same ni, ai na matsa komai sai na yi magana akai, ba abin da zai faru ban magana akai ba, saboda in dai na san zai cutar da addini na da kuma al'ummar musulmi. Wannan matsalar ka ce, in na faɗa ya maka daɗi ka ɗauka, in bai maka daɗi ba, wannan matsalar ka ce, ka ƙara gaba. Saboda haka ta ce ta fita musulunci. Kamar yadda na faɗa, akwai lokacin da ana yi ma mutane sauƙi-sauƙi, akwai matakin da ana kausasa harshe, kuma ko wannan Qur'anin ma, Qur'anin namu ya zo da wannan usulubin. Shi yasa Fazazi ya faɗa dangane da Annabi Muhammad wajen yabansa, ya ce afuwun anil jani, sai ce wahinan ya anifu. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa in an masa laifi yakan yafe, amma wani lokaci kuma yakan ɗauki wato ainihin mataki, kamar yadda ya faɗa a wani baiti ce wasasa bi zaqal khalqi shiddatan walina. Annabi ya yi ma wato ainihin mutanensa siyasa ta fuskan shugabantarsu, ta fuskan wani lokaci a musu rangwame, wani lokaci kuma a ɗau mataki mai zafi akan mutum in yayi. To ita Munir Abdulsalam ba za mu mata irin yadda muka ma Rahama Sadau ba. Rahama Sadau, abin da ya sa muka sauƙaƙa harshe a kanta, saboda bata nuna mana taurin kai da nuna ta isa, kuma ta nuna cewa ita a shirye take ta ci gaba da abin da ke, kuma da ta nuna haka za ta sha mamakin irin sakonnin da za mu saki a kanta. Amma ita wannan take cewa ka a daina alakanta ta da musulunci, to so what? Dama wani amfani musulunci yake da ke in banda guba da kike fesa mana a matsayin kina amfani da sunan musulunci? Ai da ka zo kai amfani da sunan musulunci ka fesa guba a cikin al'ummar musulmi, gwara ka zauna a kafircinka, a san tantagariyan arne ne kai, wuta ta ji daɗin ci da kyau. Wannan shine. Kuma wannan ba zai rage addinin musulunci da komai ba, zamanki ba zai ƙara addinin musulunci da komai ba, kamar yadda Allah ya ce law kharaju fikum ma zadukum illa khabala. Da a ce ma suna tare da ku ma, ba abin da za su ƙara muku sai rauni. To me ake amfana da ita a matsayin ta na musulma din, in banda abin da take a shafinta na batsa da sunan dole sai an samu kuɗi ta yaki halatta yaki haram? Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana irin wannan lokacin zai zo, ce Annabi ya ce za a yi lokacin da mutane suna neman kuɗi ta kowace irin hanya, ba sa bambance halal ne ko haram. Kuma wannan shine lokacin da ake ciki. Sannan ki sani ke Munirat Abdulsalam, Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi yana faɗi Alkur'ani ki cewa qulil haqqu min rabbika faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lil kafirina nara. Allah ya ce ka faɗa gaskiya daga Ubangijinka, ka ce gaskiya daga Ubangiji yake. Duk wanda ya ga dama ya karɓa ya imani, wanda ya ga dama ya watsar da shi. Kamar yadda ya faɗa a wani aya ya ce inna hadainahu sabila, sai ce imma shakiran wa imma kafura. Lalle mun shirye da mutum hanyoyi guda biyu. In ya ga dama ya bi hanyar shari'a ya gode ma Allah, in ya ga dama ya kafirce ma Allah subhanahu wata'ala, wannan matsalar ce. Kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce inda duk duniya za su kafirce ma Allah subhanahu wata'ala, kowa ya zama ɗan iska, kowa ya zama kafiri, duka mu haɗu mu zama wato a haɗu akan zuciya guda ɗaya ta kafirce, kowa ya ƙi bauta ma Allah. Aka ce hakan ba zai rage mulkin Allah subhanahu wata'ala da komai ba, billahi lazi. Sannan da duk duniya za a haɗu a zama masu imani, ya zama babu kafiri, babu ɗan iska, kowa mutumin kirki ne, wallahi ba zai ƙara Allah da komai. Kuna tunanin musuluncin da kuke yi ko addinin da kake, kana tunanin taimakon Allah kake? Wallahi ba taimakon Allah kake ba. Hasali Allah shine ke taimakon ka. Sallan da Allah ya ce kai, azumin da Allah subhanahu wata'ala ya ce kai, ai ba Allah kake mawa ba, kanka kake mawa. Allah ya ce wato ani in ahsantum Wato ainihin ahsantum li anfusikum. Idan kun kyautata kanku fa kuka mawa, idan kun saba wallahi kanku kuka mawa. Da haka yanzu musulunci me zai da irin ki, Rahama wannan, wato Abdulmunir Abdulsalam, me zai da irin ki? Ba abin da musulunci zai da irin ki. Saboda dama muna jirata da ke, kuma ni tuntuni dama ina jirata da ke, irin wannan ranar nake jira in ji me zai biyo baya. Da haka wannan abubuwan da ya zo ya faru ba da mu take ba, da Allah take. Sannan kar Allah ya sa ma ta yi musulunci. Saboda Allah ya ce fallazina indahu, wa'inda suke wajen Allah subhanahu wata'ala suna bauta mashi. Yanzu duk duniya za ki bauta ma Allah, Allah yana da masu bauta masa, akwai mala'iku, kuma ga duwatsu, ga komai, ga dabbobi ma suna ma Allah subhanahu wata'ala tasbihi. Allah ne ya ce walakin la tafqahuna tasbihahu. Saboda haka wannan ba abin damuwa ba ne, wannan matsalar ki ce. Idan kin ce ba za ki yi addinin ba gaba ɗaya, ya rage naki. Kamar yadda kika faɗa, addinin alaƙan ki da musulunci, dama mun san irin ku virus ne ma addinin musulunci. Da haka wannan matsalar ki ce, ba matsalar ba ne. Sannan saƙo na a ɓangare kuma ta wata ɓangare zan ƙara dubi, wato kira zuwa ga al'ummanmu wa'inda suke in mutane na aikata masha'a suke amfani da munanan lafuza, suke yawan aibantawa. Wannan aibantawan shine koran mutane daga wato ainihin musulunci. Lalle yana da kyau a riƙa kiran mutane zuwa ga addini da hikima. In mutane sun yi ba daidai ba, a musu wa'azi da hikima. Sannan saƙona na ƙarshe shine duk mutanen da suke bin shafin wannan la'ananniyar yarinya, wannan wato ainihin wacce take bata san abin da take yi ba, da take cewa a daina alaƙanta ta ma da musulunci. Duk mutanen da suke bin shafin nan, in dai kai musulmi ne, to wallahi ka ƙaurace ma shafin nan, wajibi ne ka ƙaurace ma shafin nan. Saboda taimaka mata ta bin shafin shine taimaka mata. Wannan shine. Sannan mutane su fahimci cewa shi wannan addinin bai yiwuwa dan mutum ya shigo musulunci wai ya ce ya zama musulmi dole sai fa ya nemi ilimi. Babban abin da ya haifar mata rashin tsayawa ta nemi ilimin addini, saboda ba san komai ba sai neman duniya. To kamata yayi duk wanda zai shigo musulunci ya zamanto abu na farko da za a fara mayar da hankali akai shine ya nemi ilimin addini, ya tsaya ya bauta ma Allah subhanahu wataala. In ba haka ba, akwai yiwuwar zai sake fita. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya datar da mu. Don haka dan kin fita addinin musulunci, dubu dubunki suna nan shigowa, kuma zai wuya ko ke kin gani abin kunya ne a wajenki. Kuma yadda musulunci yanzu yake hauhawa, wato ainihin numbers na masu musulunta a duniya hauhawa yake, ba ƙasa yake ba. Saboda haka dan kin fita ke tilo ɗinki, ai ba wani abin damuwa ba ne. Ki je can ki ji da gidadancin ki. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya mana tsari da irin ku, ya tsare mu, ya tsare zuriyar mu da irin ku. Wannan shine. In kuma da rabon shiriya Allah ya sa za ki gane nan gaba, Allah ya shirye da ki. Wannan shine. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.